Barka da zuwa sashen labaran Kannywood, kuma a cikin shirin daga mujallunmu daga nan tashar AMD TV Hausa. Ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa. Abin da ya hana aure na da Adam A. Zango, in ji matashiyar jaruma Asiya Ahmad, kanwa ga tsohuwar jaruma Samira Ahmad. Asiya Ahmad tana daga cikin matasan jarumai mata da suka yi fice a Kannywood. Jarumar wadda ake wa lakabi da Asiya mai kyau, kanwa ce ga fitacciyar 'yar wasan nan Samira Ahmad. Ya zuwa yanzu Asiya ta samu kamar shekara 5 da fara yin acting, kuma ta shigo ne da kafar dama, saboda a lokacin da ta fara an yi waso santa. Hakan bai rasa nasaba da cewa da gaske mai kyau ce santala doguwa, wato dai son kowa ƙin wanda ya rasa. Haka kuma gashi ta yi sabo da yawancin 'yan fim saboda yayarta Samira da mijin yayarta a lokacin da ta shigo, wato fitaccen jarumi kuma mawaƙi TY Shaban. 'Yan fim da dama na zuwa gidansu. Waɗannan dalilai su ne suka sa duk wanda zai saka Asiya a fim to za ka taras a matsayin tauraruwar fim ɗin yake saka ta, wato mai jan fim ɗin. Sai dai a hasashen da mujallar fim ta yi, jarumar ta shigo Kannywood ne a daidai lokacin da harkar fim ta fara yin ƙasa. Hakan ya rage mata tashin goron zaɓen da ta fara yi, domin ba da jimawa ba aka shiga wani yanayi inda shirya fim sai wane da wani. Idan masu karatunmu za su iya tunawa, mun taɓa bayyana muku a 'yan shekarun baya cewa Asiya Ahmad budurwar fitaccen jarumi kuma mawaƙi Ga yadda hirar ta kasance, mujallar fim ta tambaye ta, da farko ki fara ba mu tarihin rayuwarki a taƙaice. Sai Asiya Ahmad ta amsa da cewar, to ni dai sunana Asiya Ahmad, kuma an haife ni ne a garin Kano a shekarar 1994, kuma na yi makarantar firamare a Giginyu, na yi sakandare a Da'awa.
Mujallar fim ta ƙara tambayar ta, ya aka yi kika samu kanki a cikin harkar fim? Sai Asiya ta amsa da cewar tun ina ƙarama ni nake da sha'awar yin acting, shi yasa ma nake tsayawa a gaban madubi ina gwada yadda ake yin acting ina gani saboda abin yana burge ni, don haka sai nake kallon kaina a matsayin jaruma. To da na taso kuma sai na sami yayata Samira tana yi, to babu yadda za a ce ita tana yi ni ma ina yi, dole sai ta matsa ni ma na samu dama na shiga. To kuma da ta yi aure kaga babu damar ta yi fim ɗin haka sai na fara yi, kuma alhamdulillahi ko da na fara sai zama abin ya zo min da sa'a. Don haka a yanzu na cimma burina, na zama jaruma. Sai mujallar fim ta ƙara tambayar ta, shi laƙabin Mai Kyau ya aka yi kika same shi? Sai Asiya ta amsa da cewar to sunan Mai Kyau da kaji ana cewa Asiya Mai Kyau, na same shi ne tun daga fim ɗina na farko sunansa Mai Kyau. A nan na samu wannan sunan wanda kuma a yanzu ina jin fim ɗin zai kai shekaru 5. Kuma abin alfahari daga fara fim ɗina zuwa yanzu, duk da dai ban zan ce na fito a fina-finai da yawa ba, amma waɗanda na fito za su kai wajen 20. Don ina tuna wasu daga cikinsu kamar wanda na fito na farko Mai Kyau, Ranar Aure, Gida Uku, Yankan Baya, Ƙanwata da dai sauransu. Kuma abin da ya burge ni shine duk fina-finan da nake fitowa ni ce nake jan fim ɗin, wato jarumar fim ɗin. Sai mujallar fim ta ƙara tambayar ta, shin ko kin samu matsala a shigarki harkar fim? Sai Asiya ta amsa da cewar to ni dai kusan zan iya cewa burina ya cika, domin a yanzu inda na shiga an sanna a matsayin jaruma. Wasu wuraren ma ban isa na shiga ba, amma a matsayina na jarumar da duniya ta sani sai na shiga har ma na shigar da wani. Mujallar fim ta ƙara tambayar ta, a yanzu wani abu kika saka a gaba da kike so ki cimma nan gaba? Sai Asiya ta amsa da cewar a yanzu dai burin da na sa a gabana shine ina ci gaba da karatu, domin a baya ba da burin da ya wuce na shiga harkar fim. To da na shiga kuma na samu karbuwa sai na ga kuma ina da burin na ci gaba da karatu, don haka a yanzu abin da na sa a gabana kenan. Sai mujallar fim ta ƙara tambayar ta da cewar a can baya an san labarin soyayyar ku da jarumi Adam A. Zango, wanda har ma ta kai ga an so a yi aure, sai dai daga baya aka ce maganar ta rushe. Ko menene gaskiyar maganar? Sai Asiya Ahmad ta jinjina kana kuma ta amsa da cewar to ni dai dama a cikin harkar fim ban taɓa yin soyayya da wani jarumi ba, kuma har yanzu haka ne. Shi kuma Adam A. Zango dama yana zuwa gidanmu ne tun ina ƙarama, ban ma yi wayo ba, kuma tun a lokacin ya ce yana so na kuma zai aure ni. Aka tafi a haka har ma da na girma yana kan maganar. To ni dai daga baya abin da zan ce da kai, Allah ne bai zan aure shi ba, amma dai na san an yi maganar auren, Allah ne bai za a yi auren ba. Sai mujallar fim ta ƙara tambayar ta da cewar ko akwai wani dalili wanda kike ganin shine ya hana yin auren? Sai Asiya ta amsa da cewa to gaskiya dalilin zan faɗa maka shine dai Allah bai sa za a yi ba, in ma akwai wani dalilin to ka ɗauka Allah ne ya sa ba za a yi ba. Sai mujallar fim ta ce mata daga ƙarshe wani jan hankali za ki yi wa abokan sana'ar ki 'yan fim? Sai Asiya Ahmad ta amsa da cewa to abin da zan ja hankalin abokan sana'a ta a kansa shine dan Allah a rinka kiyaye mutuncin juna, domin abin da ya bani haushi a game da wannan harka sai kawai a je a rinka faɗar magana a kanka wanda ka baka san da ita ba, amma sai a ce kai ne. Wannan ta sha faruwa a kaina, amma daga ƙarshe waɗanda suka san idan sun ji magana sai su ce wannan ba halina ba ne. Na haka ina kira ga jama'a a rinka kiyayewa da mutunci. Duka Duka a nan tattaunawa su ta zo ƙarshe da jaruma Asiya Ahmad. Haka zalika mu ana za mu tattara tabarmar shirin namu, sai kuma idan Allah ya saka sada mu da ku a shiri na gaba, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin daga mujallinmu tare da wata jarumar ko kuma wani jarumin a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe kana kuma kula tsakararrawa. AMD TV Hausa ta kuci.